أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيئنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Insha Allahu, cikin yardan Allah, bisa umarnin mai girma khalifa, ya umarce mu da mu gabatar da wato wasu bayanai dangane da abin da ya shafi wato falaloli da suke ɗauke a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. To alhamdulillahi, kasantuwan akwai manyan malamai a tsakaninmu, mun yi ƙoƙari muka ce to bari mu ɗan nemo wasu abubuwa daga cikin littafin nan na Alaguniya, wanda wato shugabanmu Abdulkadir Jilani ya yi wannan littafi. To daga ciki mun shigo cikin babin nan da ke maganan falala na wato ainihin watan Zulhijja, ta inda wato ainihin muka samo wata fasali da take bayanin falaloli da ke ɗauke a cikin wayannan kwanaki. To alhamdulillahi, za mu fara da wannan fasali wanda yake bayani a kayin wayannan falaloli kamar haka. Yace faslun, fasali ya zo shi rarrabe mana bayani wanda yake ɗauke da falaloli na wannan kwanaki 10. Wakila man akrama hadhihi al-ayyamul ashra akramahu Allah ta'ala bi ashri karamatin. Wanda duk ya girmama waɗannan kwanaki guda 10 na wato ainihin farkon ranaku na wannan wata mai tarin albarka na Zulhijja, to insha Allahu akramahu Allah ta'ala bi ashri karamatin. Allah madaukakin sarki zai ɗaukaki darajansa, zai bashi falaloli, ya sanya masa wasu karamomi guda 10 a cikin rayuwansa. Sannan Allah zai sanya albarakata fi umrihi, Allah zai sanya albarka cikin rayuwansa. Wa ziyadatu fi malihi, Allah madaukakin sarki zai bashi ƙaruwa a cikin dukiyansa. Wal hibzu li iyalihi, Allah zai kiyaye masa iyalinsa. Wat takfiru li sayyi'atihi, Allah madaukakin sarki zai kankare masa munanan laifukan da ya aikata. Wat tad'ifu li hasanatihi, dukkan ayyukan kirki da ya aikata a cikin wannan ranaku na wannan 10 na farko na Zulhijja, to Allah zai riɓanya masa ladan da ake ba da irin wannan aiki idan an aikata. Wat tashilu sakaratihi, Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙe masa magagin mutuwa cikin yardan Allah. Walliya'u li zulumatihi, Allah madaukakin sarki zai haskaka masa dukkan wata duhuwa da take damunsa, na talauci ne ko ciwo ko kuma wani damuwa ko kuma na jahilci yake fama da shi, to Allah zai sanya masa haske a cikin wannan duhu da ke damunsa. Wat tasqilu limizanihi, Allah madaukakin sarki zai nauyaya wato ainihin mizanin aiki na wannan bawa da ya girmama wa'annan ranaku 10 da ayyuka na alkhairi, ayyuka na bin Allah. Wato wan najati min darakatihi, Allah madaukakin sarki zai tseratar da shi daga wato ainihin dukkan wahalhalu na bin siraɗi a ranar tashin alkiyama. Wasu'udu ala darajatihi, wasu'udi ala darajatihi, Allah zai ɗaukaki darajojinsa zuwa maɗaukakin daraja. To a wannan rana, a wa'annan ranaku, malam ya ce wa man tasaddaqa fi hazihi al-ayyam al-ashr bi sadaqatin ala miskinin, wanda duk yayi sadaka a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ranaku 10 na wannan rana na wato ainihin wannan wata mai alfarma na Zulhijja, to insha Allahu Allah madaukakin sarki faka annama tasaddaqa ala anbiya'ihi, girman nauyin sikeli na wannan sadaka da mutum yayi a cikin ɗaya daga cikin ranaku 10 masu falala na Zulhijja, To girman ladan da zai samu, faka annama tasaddaqa ala anbiya'ihi wa rusulihi, wato kamar mutum yayi sadaka ne ma annabawan Allah gaba ɗaya da manzanninsa. Malam, ka duba yanayin girman abin da zaka iya samu idan ka aikata sadaka a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ranaku. Wa man ada fiha maridan faka annama ada awliya'ullahi, wanda duk ya je ya gaida mara lafiya, wato ayyuka na kirki kenan, kamar yadda aka faɗa ma farko, wanda duk ya girmama wannan ranaku da wata aiki na kirki, to Allah zai girmama shi da waɗannan abubuwan alkhairi da karama da Allah zai masa guda 10 da muka lissafa a farkon wannan fasali. To ya ce maka wanda duk ya je ya gaida mara lafiya cikin wannan kwanaki 10, to fa ka annama ada auliya'ullahi, kamar ya je ne ya ziyarci wato ainihin waliyan Allah daga cikin auliya'ullahi. To wa man shayya janazatan, wanda duk ya wato halarci wata janaza na mutuwa da aka yi na wani musulmi a tsakanin al'umma, ya kuma raka ta zuwa bisonta, to fa ka annama shayya janazatu shuhada'ihi, kamar wannan bawa ya je ya halarci wato janazan bayin Allah ne shuhada'u, waɗanda suka je suka halarci filin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wannan shine girman ladan da mutum zai iya samu. Wa man kasa mu'minan, wanda duk ya ba da kyautan tufafi ma wani mumini wanda yake mai ƙarancin tufafi a ɗaya daga cikin waɗannan ranaku masu tarin alfarma da darajoji wanda Allah ke riɓanya mutane ladan aiki a ciki, to kasahu Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki zai wato ba ma wannan bawa tufafi daga cikin tufafi da Allah ke lulluɓe bawa da shi na girmace-girmace da kuma tufafi na samun daraja. Wa man ladafa fiha biyatimin, wanda duk ya tafsasa ma wani maraya a cikin wayannan kwanaki 10 na Zulhijja, to lallai Allah madaukakin sarki, malam ya ce ladafa Allahu ta'ala bihi, Allah madaukakin sarki zai tafsasa masa fil qiyamati, a ranar tashin kiyama, yayin da Allah zai sanya shi ta zilli arshihi, a ƙarƙashin wato ainihin inuwan al'arshin Allah madaukakin sarki, a yau la zilla illa zillu, a ranan nan da babu wata inuwa sai inuwan al'arshi. To wanda duk ya tafsasa wa wani maraya a cikin ɗaya daga waɗannan kwanaki masu alfarma na farko 10 na farko na Zulhijja, to lallai Allah madaukakin sarki zai sanya shi cikin inuwan al'arshi. Wa man hadara majlisan min majalisil ilmi, wanda duk ya halarci wata majalisa da ake ba da ilimi, kamar yadda muka kasance yau tun safe a wannan masallaci namu mai tarin albarka, Masjidut Taqwa Islamic Center, muna karɓan ilimoma dangane da waɗannan falaloli da gurin manyan malamanmu. To wanda duk ya halarci wata majalisa na ilimi irin wannan a cikin ɗaya daga kwanaki masu alfarma wannan na wannan wata, to fa ka annama hadara majalisu anbiya illahi wa rusulihi, kamar mutum girman darajarsa da zai samu na halartar wannan gurin ilimi, kamar mutum ya halarci majalisan ilimi ne na ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzannin Allah. Wa qala Wahab bin Manbahin rahimahullah, ya ce inna Adama alaihi salamu lamma ahbada ila al-ardi, kusani annabi Adamu lokacin da Allah ya saukar da shi ƙasa daga gidan aljanna, baka ala zambihi sittati ayyami, yayi ta kuka a kayin kuskuren da ya aikata a gidan aljanna, wanda malamai kullum suna yi mana bayani, yayi ta kuka kwanaki 6. A tsawon kwanaki 6 nan, summa auhallahu ilaihi fil yawmis sabi, sai Allah ya yi wahayi ma annabi Adamu a rana ta 7 da wannan kuka da yake yi na laifin da ya aikata aka saukar da shi duniya. Wa huwa mahzunun kazimun mankisun ra'sihi, yana cikin bakin ciki da bacin rai, yana sunkuye da kayinsa, yana kuka da bakin cikin laifin da ya aikata. Allah ya fidda shi daga gidan wato aljanna, ya saukar da shi doron ƙasa nan duniya, yana sunkuye da kayinsa bayan yayi kuka na tsawon kwana 6. Yace Allah ya masa wahayi, ya ce ya Adamu, ma hazal jahadul ladhi baka bika, shin ya Adamu me ya same ka ne? Wani irin hali ka samu kayinka kake cikin wannan tsanani, kana ta kuka tsawon kwana 6? Faqala ilahi azamtu musibati, ya ce ya Allah, ya ubangiji na, musiban da nake ciki ta yi girma, ya Allah, na saba maka. Wa Wa ahadat bi hadi'ati, laifin da na aikata gaba ɗaya ta kewaye ni. Wasirtu fi daril hawani ba'dal karamati, na kasance yanzu na dawo gidan wulakanci bayan ka sanya ni a gidan karama, gidan aljanna. Wa fi daril shaqawati ba'da sa'adati, ka sa ni a gida wanda yake gida wanda ake aikata kowane irin laifi bayan ka sanya ni a cikin gidan farin ciki. To ya ce wa fi daril maut wal fana'i, ka sanya ni na dawo gidan, wato na abin da na aikata ya dawo da ni gidan da ake mutuwa ake karewa, ba'dal huldi wal baqa'i, bayan na samu dawwama da wanzuwa. Fa kaifa la abki ala hati'ati, ya Ubangiji, ta yaya ba zan yi kukan wannan laifi da na yi aka dawo da ni wato ainihin duniya ba? So fa Allahu ta'ala ilai, sai Allah madaukakin sarki yayi wahayi ga Annabi Adamu, ya ce ya Adamu, amasdana'atuka li nafsi, ashe ban halicce ka da kaina ba? Sun masdafaituka ala khalqi, sa'annan na zaɓe ka a cikin akayin dukkan halittun da na yi. Wa hassastuka bi karamati, na keɓance ka da wasu girmace girmace da karama. Wa alqaitu alayka mahabbati, na sanya soyayyanka a cikin zuciyana, na sanya maka sona a cikin zuciyanka. Ya Adamu, ashe ban ma haka ba? Amma halaktuka bi yadayya, ashe ba da hannuna na halicce ka ba? Wa asjadtu laka mala'ikati, na yi umurni wa mala'ikuna suka yi maka sujada. Alam takun fi bahabuhati karamati wa muntaha rahmati, ashe ba kasance cikin karama na da na yi maka ba, da ƙarshen matuƙa na wato ainihin rahamar da na yi maka ba? Fa asaitu amri, kuma na yi maka umurni kar ka ci ganyen bishiya ka ci. Wa nasitu ahadi, ka manta da alƙawarin da muka yi da kai. Fa kaifa nasitu rahmati wa ni'mati, to ta yaya Adamu zaka manta rahaman da yake gare ni da kuma ni'ima na a gare ka? To fa wa izzati wa jalali, law mala'at al-ardu rijalan kulluhum misluka ya'buduni wa yasbihuni al-laila wan nahara, da zan sanya halittun da ke doron ƙasa gaba ɗaya su zama mazaje kaman ka, suna bauta mini, ba sa saba mini, suna yi mini tasbihi dare da rana, ba sa iya kauce ma bauta na ko da misalin kiftawa da ido. Summa innahum asawni, daga baya kuma bayan wannan ni'imar na musu zo su saba mini gaba ɗayansu, Allah ya ce la'anzaltuhum manazilal asina, da zan sanya su a gurbin da nake sa masu sabon Allah. Ƙala malam ya ce fa baka inda zalika salasu mi'ati amin. Annabi Adamu yayi ta kuka har tsawon shekara 300 a dalilin wannan magana da Allah madaukakin sarki ya masa. Ala jabal hindi, a kayin wani dutse a ƙasar Hindiya, tajri dumu a hufi audiyati jibaliha, hawayensa yana gangarowa daga kan wannan dutse, yana shiga ƙasa, yana shiga ƙasa. Fanabatat min tilka dumu'i ashjaru ibatin, sai wasu bishiyoyi suka tsiro a dalilin wannan hawaye na Annabi Adamu da ke gudana a ƙarƙashin ƙasa na shekaru 300 da yana kuka a kayan wannan zance da suka yi da Allah. Faƙala lahu Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya ce da shi, izhab ila baitullahi haram, to ka tafi ka nemi inda ɗakin Ka'aba yake a doron ƙasa, wasbir hatta tadkhulu ayyamil ashr. Wannan shine muhallu shahid da muke magana akai, aka ɗauko maka labarin laifin da Annabi Adamu yayi har zuwa ranar da Allah ya karɓi tubansa. Mala'ika Jibril ya ce masa, ka sauka ka tafi ka je ka nemi inda ɗakin Ka'aba yake a doron ƙasa. Idan ka je ka samu wannan ɗaki, summa tub ilallahi, sa'annan ka tuba zuwa ga Allah, la'allahu yarhamu da'afuka, ko da Allah zai ji tausayin wato rauninka. Annabi Adamu ya je ya zauna yana jira har sai da kwanaki 10 na farko suka shigo na wannan wata mai tarin albarka, watan Zulhijja. Annabi Adamu da wannan kwanaki suka shigo, faƙala, sai Annabi Adamu ya ce, la ilaha illa anta subhanaka Allahumma wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi. Annabi Adamu yayi wannan addu'a, faghfirli wa anta khairul ghafirina, Allah ka yafe min domin kai ne mafi alkhairin masu gafara. Warhamni wa anta khairur rahimina, Allah ka yafe min domin kai ne mafi alkhairin masu yin rahama. Fa wahallahu ilaihi, sai Allah ya yi ma Annabi Adamu wahayi a wannan lokaci, a wayannan ranaku na Zulhijja, ya Adamu qad rahamtu ba'afaka, haƙiƙa na ji tausayin raunin da kake da shi, wa gafartu zambuk, Na kuma gafarta maka laifin da kai, wa qabiltu tawbatuka, na karɓi tubanka. Fadhalika qawluhu azza wa jalla, wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani: fatalaqa Adamu min rabbih fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. To wannan ya faru ne a cikin wannan rana, ranaku 10 na wato ainihin Zulhijja. Wannan yana daga cikin kaɗan daga falaloli da Allah ya tanada mana mabayinsa a cikin wannan kwanaki 10, musamman a cikin wannan wata na Zulhijja, wanda babu wata rana da Allah maɗaukin sarki ke iyautar da bayi ga barin shiga wutan jahannama kamar yadda yake yi a ranan wato 9 ga wannan wata, ranan Arfa kenan, yawmu Arfa. Muna fata akwai malamai da yawa da za su gabatar. Wannan kaɗan ne mu ƙananan almajirai muka ɗan naƙalto daga cikin wannan littafi mai albarka na Alguniya, wanda babban malamin mu, babban shehunmu, wato Shehu Abdulkadir Jilani ya hakaito a cikin wannan littafi. Da fata Allah ya infanar da mu falaloli da alkhairori da ke cikin wannan rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.